Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Rahotanni sun bayyana cewa 'yan kasuwar ƙasar Nijar sun taimaka wa shugaban ƙasar ta Nijar kimanin kuɗi naira sefa miliyan 200 domin tallafa wa ƙasar kan irin yadda halin da ƙasar ta shiga na matsin tattalin arzikin ƙasar. Tun bayan dai furucin da shugaban ƙasar ta Nijar ɗin ya yi, Abdurrahman Tiani, wanda ya yi furucin a kan cewa kowanne gida za a dinga karɓar haraji. A yanzu dai shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tiani ya bayyana cewa yana so ne ya tsaftace ƙasar ta Nijar. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ka ji cewa 'yan kasuwar ƙasar Nijar sun taimaka wa shugaban ƙasar ta Nijar da kimanin kuɗi naira sefa miliyan 200 domin tallafa wa ƙasar kan irin halin da ƙasar ta shiga. Tun bayan dai juyin mulkin dai da sojojin ƙasar dai ta Nijar ɗin dai suka gabatarwa da tsohon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum, wanda ya jawo matsin tattalin arziki a jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Tun daga nan shugaban ƙasar ta Nijar ya yanke cewa kowane gida da wasu ababen hawa za su dinga biyan haraji domin a tallafa wa ƙasar ta Nijar ta farfaɗo daga halin da ta shiga. A yanzu dai sun fara ɗamarar ɗaukan gyara ƙasar ta Nijar ɗin domin ta ci gaba zuwa wani mataki. A gefe guda kuma za ku ji cewa jakadan ƙasar Nijar ɗin ya zauna da shugaban ƙasar Saudiyya, inda shugaban ƙasar Saudiyya ya bayyana mai cewa yana so da sojojin ƙasar ta Nijar su haɗe domin su yi aiki domin tallafa wa ƙasar ta Nijar. To dai kana shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka. Ci gaba da kasancewa da ita domin kawo ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.